إلى يوم الدين. أما بعد, ‘Yan uwa musulmi masu girma, salamun min Allah alaikum wa rahmatun minhu wa barakatuhu. Majalisi kenan na 66 daidai na karanta wannan littafi, wato Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin, na babban limami Ibn Qayyim al-Jawziya rahmatullahi alaihi. To muna babi ne na 12, gaba ta 8. Mun kammala kashin shi wannan babi, ko kuma akwai faƙara ɗaya wanji ne daga misali babi na 12. Haka ne ko? To iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. فهذه المعية الخاصة خير له وأنفع في دنياه وآخرته من قضاء وطره ونيل شهوته على التمام من أول عمره إلى آخره، فكيف يؤثر عليها لذة منغصة منكدة في مدة يسيرة من العمر؟ إنما هي كأحلام نائم أو كظل زائل.
Gaskiya ne, lokacin da al'imam Ibn al-Qayyim ya koro nasoshi da ke nuna ma'iyya ta Ubangiji tare da masu haƙuri, inna Allaha ma'al ladina taqaw wa inna Allaha la ma'al muhsinin, inna Allaha ma'a, wannan ma'a wannan ma'iyya din, kasancewa Allah tare da masu waɗannan sifofi din, to wannan ne yake sharhi, yani saboda fayyace da bayyana kima da daraja ta irin wannan ita ma'iyya din. Sai ce fa hadhihi al-ma'iyyatu al-khass fi dunya wa ukhra. An gane ko? Yace mimman qada watarahu. Wannan ma'iyya a ce Allah yana tare da kai, ita ce ma'iyya din. To wannan ma'iyya ana kiranta al-ma'iyya al-khassa. Tarayyar Allah da kai, in zaka ce da shi tare, ko kuma Allah yana tare da kai, wannan tare da kai din amma keɓaɓɓe ne. In ba haka ba, Allahu ma'a kulli wahidin minna, ko kuwa? Tunda Allahu ma'a jami'i makhluqatihi bi ri'ayatihi wa inzalil matwa ila akhirih. Muna shan iska, ga hanya nan Allah ya miƙa mana ita, kaga ba don Allah ya daba fa. Kenan wannan ana kiranta alma'iyya, amma ba ita ake ƙoƙarin akai gare ta ba. Ana maganin alma'iyya khassa, inna Allaha ma'a sabirin, ko ba ni a duniyarsa da kuma lahirinsa. Mimman qada, na wasu ya ce ainihin mimman qada wa tarahu, kuma naka yafi kyau, min qada wa tarahu yafi dacewa. Na wasu ya ce mimman qada wa tarahu, daga wanda kawai ya bi son zuciya biya buƙatar shi. Amma zai fi kyau a ce min qada wa tarahi, alwataru alhaja, an gane ko? Yawwa, ya fi da ya cusa kai cikin sabo, ya ji bukatarsa ta biya ta jin daɗi na ɗan ƙaramin lokaci, ƙarshe kuma ya akubuhu annadam, nadama da baƙin ciki da tashin hankali ya biyo bayan haka. Lallai haƙuri ka samu wancan ma'iyya, wanda kuma ba ƙaramin aiki ba ne, sai wanda Allah mai kyauta kawai. Allah ka ba mu wannan kyautar, ka datar da mu. Shaiɗan ya ƙara duk tsiyan shi, kana tare da riko da Ubangiji ƙamƙam, ba nasara game da shi. Saboda haka Allah ta'ala ya taimake mu. Yake cewa, ina sake maimaita, li'anna ma takarrar taqarrar, fa hadhihi al-ma'iyya al-khassa khairun wa anfa' fi dunyahu wa akhiratihi mimman qada watarahu. Sannan kuma ya ce wa nala shahawatahu ala tamam, kayi haƙuri ka mance da biyan buƙatar sha'awa, cikakkiyar sha'awa. Idan mashayi ne, ga giya duk irin wanda yake buƙata, shine ka qada wa sanan nau'uka daidai ya ga dama. Misali in caca ce, in sata ne, in misali je ka duk ka buɗe tashoshi na faɗa ma aikin saɓo, kana ganin jin daɗi ne. Amma muminin da ya ƙwansararan shi, ya taka ma sha'awa birki don ya sami dacewa da ma'iyya ta Ubangiji, to wannan shine mafi alkhairi gare shi, ko da shi wancan ya sami biyan buƙata ala tamam. Kuma ka ɗauka min awwali umrihi ila akhirihi, tun daga lokacin da ya balaga, ƙaddara yana fantamawa cikin sabo, ko duk nau'in giya yana sha, a'udhu billah, duk kaza kaza yana yin sabo.
Min awwali umrihi ila an yatawaffahu rabbuhu. To malam ya ce wannan jin daɗin da ka samu, in jin daɗi ne baina qausayin, ba zai kai ma'iyya Allah yana tare da kai don kai haƙuri ba na minti ɗaya. Wannan magana ce mai zurfi, mai cike da hikima da ilimi daga ma'abota ilimin. Allah ya rahamshe su. Fa kaifa yu'thiru, haka ne, alaiha ladhatan munaghasa. Ni sai na ƙara kuma da munaghisa, duk fuska. Wannan sha'awa ɗin, ko kuma ya mutum zai fifita rayuwar jin daɗi munaghasa, ruɓaɓɓiya, wadda ta ruɓe, an ruɓattar da ita, an damalmalantar da ita, ita ce munaghasa, ism al-maf'ul. To ita kanta ma munaghisa ne, li'anna tunaghis. Hayatun shahawa munaghisa wa munaghasa. Munaghisa li'anna at-tanghis sadara minha. Duk aiki na sa'a ba shi da daɗi. Ina karanta bayani ɗaya daga cikin malamai yake cewa alamar rayuwar zuciya, zuciya tana da rai. Mumini bai taɓa faɗa sabo ba sai jabin ya ɓata mishi rai. Wannan ka'ida ne. In dai mumini shedan zai yi kokawa da shi ya ka da shi, a yana faruwa ai, ya faɗa aikin sabo, to hasken imani kuma zai ci kai kaza aikin banza kai, sai ji duk ya damu, wani ya kuka. Ya ce duk lokacin da mumini ko zai sabo, ya ji abin ya zama kawai ba komai, ya zama abin da suke kira normal, a to ya mutu. Mutuwar ba wai mutuwa ta jiki, a mutuwar zuci. Ko ba haushi ya ce da kai, kai dai kana da matacciyar zuciya, ai zagin kai ai mana ba ka zama talasuru. To a fagen sabo akwai talasuranci ai, to talasuranci yani mutum ya sta'dibul ma'asi, da inda sabo yake zai je, mata ne ya bi su da in ya samu mukami na gwamnati, misali ne ke barwa, duk wani ɓangaren a yi sata a kuɗin dare sai ya bi. To ya wani ai matacce ne. Duk rigan da ya sako, duk gidan da ya zauna, duk motan da yake hawa, sunan shi matacce, saboda bai haƙura da abin da Allah ya bashi ba. Kuma ko da wannan sace-sacen an halatta, an ci doka ta halatta, Allah bai halatta ba misali. Araftum? Saboda haka muna roƙon Allah cikin rahamar shi da baiwar shi ya azurta mu da samun ma'iyya ta Ubangiji. An gane ko? To shine yake cewa ko da mutum ya samu irin wannan jin daɗin da a tsammanin su jin daɗi ne, min awwali umrihi, tun daga farkon rayuwar shi, ila akhirihi, to ta yaya zai zaɓi wannan ya fifita lazza, jin daɗi munaghisa ko munaghasa, wa munakkada, wadda take da ainihin nakadu. In ka ce nakad, wahala, cin kwakwa, rayuwar da ke cike da bala'i, mutum ya fifita aikin da zai gada masa da wani abu ɗin. Na'am, fi muddatin yasiratin min al'umr, kuma duka duka jin daɗin ɗan ƙaramin lokaci ne. Man sarrahu zamanun sa'atu azmanu. Malam ya ce wanda zamanin lokaci ɗan ƙarami na sabo ya faranta mutum rai, to zamunna na baƙin ciki da yawa za su zo. Na sha ba da misalin, babu laifi in sake faɗa, na sha faɗa fi manasib kathira adida. Wata mace ce, to karuwa ce, ta yi rayuwa ba ta aure ba, kuma sai ta haihu a wannan sana'a. Ɗan da ta haifa a wannan dandali kai shi makaranta. To abinka da yaro kwanci tashi, sai yaron sai ya ga in za a je taron iyaye da malamai, PTA kenan, sai ya ga shi tasa uwar sai ta zari gele ta tafi gun taron. Kuma yaron shi ya lura, a to ai abokanan karatun shi zumala galiban mazaje ne ke zuwa. Sai ran ya ce da uwar shi, mama ni ina ubana ne? Abin yana damuna, abokanan karatu na babanninsu mazaje ba uwayensu ba suke zuwa. Ke sun ga ke ce kike ta zuwa, ina mahaifina yake? To kaga a so aka gare shi. An zo wurin. Sai ta je tana tunani ta, to wai me zan ce da yaron nan ne? Ga dai asalin shi ba ɗan aure ba ne, ɗan gaba da fatiha ne. To yanzu yana buƙatar baban shi. Sai wani tunani ya faɗo mata, ce ai babanka ya mutu.
To kaga wannan ai mafita ce gare ta. Sai ce to ina dangin shi? Kaji inda ya fito mata ko? Ya buɗe mama to a kai din hankali ya zo mai. Ina son ga kakanni na in gansu. Inda ma yana iya cewa to nuna min kabarin shi. Yau kabari ana iya samu kowanne a ce shi ne a wurin. To ƙarshe dai ruwa ya ƙare ma ɗan kada. Kurege ramin kurɗa-kurɗa ya toshe. Sai ta rungume ta ce da shi ka yi haƙuri ka ji asalinka. Innaka innama wulitta min zina, a'udhu billah. Ga inda aka haife ka. Suka ce sai ya kalle ta cike da baƙin ciki ce laqad zalamtini, kin zalunce ni. Ma'ana Allah shine alƙali tsakanina da ke. Uwar shi tare da ai zai gaje ta. Ko ka ce ɗan zina baya gado, eh uban ne ba zai gada ba. Bisa ra'ayi mafi rinjaye wasu sun ce in dai wanda ya zina da mace a'udhu billah yayi istilhaqi yayi da'awa ya ce ɗan shi ne, wasu suna ganin a bashi misali abu wannan ra'ayin. Amma ar-ra'yu rajihul maqbul ma'mulu bihi fiqhiyan ɗan zina baya gado, shine doron hadisi. To kuma ba zai gaji uban ba ne, amma uwa zai gaje ta dan ba a rasa uwa. Abinda nake cewa a nan, to kaga yayi daidai da wancan magana ta al-Imam al-Qahtani, shine ce ko man sarra'a mai abin nan mutumin nan mai marsiya ta Andalus, Abul Baqa'i Rundi ko Randi, ya ce man sarrahu zamanun sa'atu azmanu, wanda zamani dan kankani lokaci cakurkuri dan fendoro ya faranta mai rai, ya sha giya ya ji daɗi annashuwa ya yi kaza kaza fas. To gashi haihuwa ta yi ammuna hanya, haihuwar ta haifa mata da bakin ciki har abada, yaron ta yi mata Allah ya isa. Kuma ɗan jin daɗi aka yi na ɗan ƙaramin lokaci na wannan zinan misali ya zo. To shine malam ke cewa ta yaya mutum zai fifita lokaci ɗan ƙanƙani mara alkhairi, ya bar ma'iya ta Ubangiji. To kuma wa ke tsira daga wannan? Sai wanda Ubangiji ya kare. Allah ka tsare mu ka kare mu gaba da. Na'am. Da haka sai ke cewa innama hiya ka ahlami na'im. Wannan jin daɗin da mai sabo ke ji, wallahi kamar mafarki na mai bacci ne. Mai bacci mafarki ya zo zahiri yaya. An yi ta tsakanin babban tabi'i Ikrimatu bin Abdullahi, almajirin ɗan Abbas, cikin manya-manyan almajirin Ibn Abbas a Basra. Sai suka haɗu da babban limami Ayyuba Sakhtiyani, min kibarin tabi'in shi ma. To amma tabakar shi a Ikrama sama take da tabakar Ayyuba Sakhtiyani. To mutane malin suka ce kai babban tabi'i almajirin ɗan Abbas ya zo gari, malam aka yi ta tururuwa. To bayan an ƙare darasi sai Ayyuba Sakhtiyani ya je gare shi ya ci gaba da cin amfanin zaman Ikrama a Basra kafin ya koma Madina. Suna cikin wannan hali sai ga wani mutum ya zo, ya Ikrama, ya Imam, ka yanke mini hukunci tsakanin da wannan mutumin. Ya ce ra'aituhu fil manam yasubbuni. Mafarki fa. Sai shi Ikrama sai ce to karka damu, za a yanke masa hukunci bulala 80. Sai mutum ya ce a bulala 80 bacci fa? Ya ce kwantar da hankalinka mana, ai bulalan za a yi mai inuwarka ne ba kai ba. Sai ce to, sai Ayyuba Sikhta nake ce kai hadhihi abqariya nadira. Sai ce to ai gaskiya ne, bacci yayi an zage shi kuma yana so a yi masa hukunci, to ni ma sai ne masa hukunci daidai da abin da ya yi. In rana ta fito zan masa bula 80, amma ba shi ba, inuwarsu za a duka. Ya ce magana ta ƙare. Me hikima shigo da wannan? Shine ai mala yake cewa mafarki ne misali. Da haka malamai suka ce mani itamada alal manamat fa bil munamat. Akwai abin da suka kira almanamiyat. Ai shehi ya gani a cikin bacci ya ga annabi ya zace kaza kaza, manamiyat kenan. Ka bar sunna ka je kana magana mafarki mafarki, mafarkin da ya tabbata a sunna alal rasul ai.
To da yawa akwai wanda aka halakar da su akan mafarki, shehi ya gani ya gani, ai sun suna da mukashafat. Kai mukashafat. Shine suke cewa mani i'tamada alal manamat fa bil munamat. Wanda ya dogara akan manamat, to haka zai mutu da burace burace, bai kai ga abin da yake buƙata. Haka suka ce wa man i'tamada alal karamat wa bil karamat. Araftum? To hikimar shigo da wannan juz'iyya din kenan. Mai irin wannan tunanin jin daɗi a cikin sabo yau ai kamar mai bacci ne. In mai bacci ya mafarki da kere ke samun abin da yake ci, amma ya mafarki ya zama miloniya. In dai wannan ya tabbata dahir, to kenan akwai daɗi cikin sabo? Babu daɗin. Allah ka tsare muka kare mu. Araftum? Au ka dhilli za'ilin, ko kuma in baka ɗauki wannan kamar mafarki ba ne, ka ɗauka dhilli za'ilin, ko ka ce zillin za'ilin a sifa wal mawsuf, ko ka ɗauka wannan shi fi dacewa kuma, ko ka ɗauka ai au litanwi', ko dai wancan ko wannan, ko ka ɗauka tunanin samun jin daɗi a saɓo mafarki ne mutum yake yi, ko ka ce inuwa ce mai gushewa. Halid duniya wa ma fiha jami'an siwa dhillin yazulu ma an-nahari, inji mai zuhudu. Faqatinuha, ya ce duniya ba komai bace illa yani inuwa ce kawai da take wucewa. Yanzu misali muna wajajen ƙarfe nawa ne yanzu nan? Wajen nawa? 3 saura kwata. To in ka je za ga inuwa, za ga inuwar bishiya. Rana in ta faɗi fa. To haka ya siffata duniya, ya ce halid duniya wa ma fiha jami'an siwa dhillin yazulu ma'an nahari. Faqatinuha ay fasakinuha sari'u dha'ni anha wa in kana al-harisa ala thawa. Athawa yani thawiyan kenan. Na fatan gane ko? At-tasi, iqra.
التاسع.
Gaba ta tara a cikin babi na 12.
مشهد المغافصة.
Akwai abin da ake kira duniyar wato mubaghata. In ka ce mughafasa, mughafasa, in ka ce ghafasahu ai akhadahu ala ghirra. A yau mutum katsaham. A ce mutuwa ta zo malam mughafasatan, subhanallah. A ce a wayi gari yani mutum yana ta aikata tsiya, jami'an tsaro suna ganin shi, sai da je tsake su bai sani ba, a ce to ka zo cikin ra, ka zo cikin komi yau. Shine mughafasa kenan, ai mubaghata kenan. Araftum?
نعم. والمعالجة. وهو
Shine abin da ake nufi da mughafasa, mutum ya ji tsoro an yughafisahu ajalu.
نعم.
Kada ajali ya yi masa bagatatan. Yana cikin saɓon ajali ya zo.
نعم.
Yana cikin kwalbar giya mutuwa ta zo. A'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah.
نعم.
Irin abubuwan da muke samun labari, ka ji an ce gashi gashi gashi. Nas'alullah salamata wal afiya.
آمين. فيأخذه الله.
Fasatan mubaghatatan kenan, katsaham kenan.
نعم. فيحال بينه وبين ما يشتهي من لذات الدنيا وبينه وبين ما يشتهي من لذات الآخرة.
To kaga mushkilar fayuhalu bainahu wa baina ma yashtahihi, na wasu ce min ladhatil akhirah.
نعم، من لذات الدنيا.
To shi nan bai faɗa haka ba.
نعم.
Naka sai ce ya rasa daɗi biyu.
نعم.
Saɓon da yake gani mai daɗi ne, to bai kai ga samun ma daɗin ba. To amma nawa tawa nuskha sai ce a'a, daɗin lahira ne an hana mai. Na duniyan a ya samu, ko da na minti ɗaya ne, ko ba haka ba? Eh. To ballantana amma naka sai ce duka biyun ne. Na duniyan ma an hana mai daɗin da yake ji, to cikin fishin Allah ne, mai daɗin ciki? To mafi muni kuma a ce an hana mai jin daɗin lahira.
نعم. فيا لها من حسرة ما أمرها وما أصعبها.
Rabbi sallim sallim. Kai fayalaha min hasratin ma amarraha wa ma as'abaha. Kai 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 kai, tirka shi da irin wannan hasara. Shine ya lahaɗin ko? Yawa, ai tahwili ne, girmama da munana girman wannan hasara. Sannan ma amarraha ai amirra biha kenan. Tir da ɗacin irin wannan abun. Wa ma as'abaha, wahala ta kai wahala.
ولكن ما يعرفها إلا من جربها.
Ba mai sanin irin wannan girman bala'in sai wanda ya jarraba ya gani. Amintawa kenan wannan wanda ya bi ta wannan sau ya gamu da wannan abu. Allah kyauta. Allah kyauta, Allah ka tsare mu, Allah ka A cikin littattafai da suka shuɗe, littattafai na magabata, dan idan ka ce qadima, ka sifata al-kutub bil qidam, ko ba haka ba? Bil qidam la bil judud. In ka ce hadha kitabun qadimun wa uslubuhu uslubul aqdamin, littafi ne an rubuta shi bisa salon rubutu irin na magabata, ba irin ne ba kenan misali. To ya ce a cikin littattafai magabata,
يا من لا يأمن على نفسه طرفة عين ولا يتم له سرور يوم، الحذر الحذر.
Ya ce na samu wannan bayani cikin ɗaya daga cikin littattafan da suka wuce, ga abin da littafin ke cewa: ya man la ya amanu ala nafsihi tarfata ainin, ya wanda ba shi da tabbas ɗin tsira ga kanshi, ko ya wanda la ya amanu ala nafsihi, ba zai iya ba ran shi abin da muke cewa garanti na tsira ba, tarfata ainin, gwargwadon mai ƙiftawar ido. Akwai lamhatu ainin, akwai tarfatu ainin. Tarfatu ainin da kuma lamhatu ainin. Da Hausa, ƙiftawar ido da waiƙawar ido, wace tafi sauri? Waiƙawa, ƙiftawa. Ƙiftawa giran sama da ƙasa su haɗe, wannan shine tarfa. Waiƙawa kuwa jujjuyawa, wannan gululu bakin jujjuyawa. To kafin giran sama da ƙasa su haɗe, ai ka waiƙa ai. To dukkaninsu shi ɗarfa ya faɗa. Ya wanda ba zai iya ba kanshi tabbas na kuɓuta daga fishin Ubangiji ba, gwargwadon ƙiftawar ido. An gane ko? Wala yatimmu lahu sururun, haka ne ko? Sururu yaumin, ya wanda farin cikin rana guda ba zai tabbata gare shi ba. Amma kake kai kanka duniyar sabo, sai ce alhadhara alhadhara, ahir sannan ahir, kashedi kashedi. Wannan ismi ne, lakin lahu ma'anar annahi, ma'ana kuffa, alhadar alhadar alhadar, yani ihzar ihzar ihzar. Ighra'i ne amma ta fuskar hani. Araftum? Na'am.
العاشر.
To gaba ta 10 a cikin babi na 12.
مشهد البلاء والعافية.
Matattaran bala'i da kuma kishir bala'i ita ce al'afiya. Bahaushe kan ce lafiya.
فإن البلاء في الحقيقة ليس إلا الذنوب وعواقبها.
Ai haƙiƙanin bala'i, haƙiƙanin bala'i ba wani ba ne illa zunubai. Na'am. Zunubai su ne bala'i. Babban maƙiyin mutum shine abin nan. Babban magani kuma lazimci karatun Ƙur'ani. Ƙur'ani, istighfari da tuba da hauƙala da nadama da kai ta kokawa da shaiɗan. Kar ka taɓa samu wani ya aso. Ya kai mai sabo, dukkanin masu sabo ne. Kar ka taɓa samun ɗaya bai ƙauna. Hari, kai ma kai mai hari. Da istighfari, da tuba, da nadama, da kuma barin al'asbabul mu'ina alal ma'asi. Abubuwan da ke kai mutum ga sabon kai wasu. Kana da abokanai da suke janka, da wani irin yanayi, duk ka nemi taimakon Ubangiji da kariyar shi. In ba ka bai za ka yi da wannan babban abokin gaba. Wannan muguntarsa ba kaɗan ba ce. To shi ne sai yake cewa, ai fa innal bala'a fil haqiqati laysa illa dhunub wa awaqibuha. Ai kwanciyar hankali da zama lafiya, to dukkanin inda ɗa'ar Allah take, mutumin da zai kashe dare yana sallah, duk sati ya sauke Ƙur'ani ko duk bayan kwana 3, sadaka baya wasa da ita, haram yana guje mata, na'am, yawaita ma annabi salati sallallahu, riko da sunna. To wannan shine hakikanin al'afiya. Alkhairin zai biyo baya Bal yana tare da shi a lokacin da yake da'ar da kuma sakamakon abin da ya biyo baya. Na'am.
فأهل البلاء هم أهل المعصية وإن عوفيت أبدانهم.
In kana neman mutanen da ke cikin bala'i, yake cewa su ne ma'abota sabon Allah. Ko da ka ga ginin jikinsu sun ci sun ƙoshi, ƙosassu ne, firɗa-firɗa, gangama-gangama, amma cikin bala'i suke. Wannan zai kai ka ga fahimtar cewa ashe haƙiƙanin mutum ɓangare biyu ne. Akwai ɓangaren gangar jiki, akwai ɓangaren ruhi, kamar da Allah ya faɗa a cikin suratu Sad: إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. Mutum yana da ɓangaren jiki, yana da ɓangaren ruhi. Da ruhi ne kake mutum, ba da jiki ba. Kana iya ganin mace duk inda kyau yake ta kai ta ma shallake ta zarce haka, amma tana bautan kunkuru ne. Misali, misali, misali. To kai mai imani, ina kyau yake? Kana iya ga mutum, malam, motar da yake hawa rantsatsiya ce, amma ɓarawo ne, ɗan fashi ne. In kana da mutunci zai ga to ai abin ya zube. Ashe haƙiƙanin lafiya ba gangar jiki ba ne. Ya ce ya khadimal jismi kam tashqa li khidmatihi rano aqbil ala nafsi fastakmil fada'ilaha fa anta birruhi la bil jismi insanu. Ya wanda ke yi ma jiki hidima, ka mance da ruhi ka koma zangan jiki, tinkari ruhi ka gyara, fa anta birruhi la bil jismi insanu. Da ruhi kake mutum, ba da gangar jiki ba. Da haka nan malam yake cewa wato ko da ma'abota sabo jikinsu lami lafiya, in dai suna cikin sabo to ai ba su da lafiya.
وأهل العافية هم أهل الطاعة وإن مرضت
Waɗanda suke zaka ce suna da lafiya su ne ma'abota yi ma Allah ɗa'a, ko da kuma jikinsu ba lafiya. Anan za mu tsaya, lokaci ya ko? To yan uwa musulmi, a wannan gaba ya kamata mu tsaya. Za mu ɗora a cikin gaba ta 10 a cikin babi na 12 bi iznihi ta'ala. Allah ta'ala ya yarda da mu, ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana zunubanmu, ya taimake mu wajen ƙaurace mu duk abin da Allah ta'ala ya hana, ya ba mu ikon siratal mustaqim, ya gyara ƙasarmu da siyasarmu da nemanmu da tarbiyyar 'ya'yanmu gaba ɗaya. Wannan kafa ta mu ta Sunna TV, Allah ya ƙara musu ɗaukaka, ya ƙara ɗaga wannan tasha wajen ci gaba da saƙon sunna duk inda muke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ina kusan kullum ko?
To duk kaɗin sun ƙare.